Allah ka taimake mu. Bayan wannan jama'a, ina kira ga gwamnati, harkokin tattalin arzikin ƙasa, da Allah da mu talakawan da gwamnati. Ni ga wani abin da na kalla yanzu, sanda aka kulle mutanen nan, idan an kulle ka da dala miliyan 1 amma ba shinkafa, ba manja, ba dawa, ba daman ka fita, to sai a samo kayan ka kubewa, a yayyanka dala a tuka tuwo. Ai dala ba za ta ciwu ba, shinkafa fa? To inda naira ce za ta ciwu? Takarda ce. To dauro da kayan gwate fa? To kai jama'a, ni na gano kuɗi na hakika ba takarda ba ne. Kuɗin hakika ba takarda ba ne. To ku gwamnati, ya aka yi kuke yadda Amerikawa su bugo dalolin takarda, su zo su ɓata 'yan ƙasarmu, su ba su takarda, su kashe mana ƙasa, sannan su ce su tasu takardar ta fi nairanmu, kuma ku shiru? Don Allah, takardar dala za a tuka tuwo da ita? Takardar naira za a tuka tuwo da ita? Takardar riyal za a tuka tuwo da ita? Takardar franc za a tuka tuwo da ita? Pound sterling za a tuka tuwo da shi? Da haka Najeriya ta yi wani tashin arziki a bana, don gashi mun yi noma namu dahir. Gashi ya za a zuwa na kawo muku takarda an sa mata wai tafi kuɗinku, sai ku ɗauki kuza ku ba su, su ba ku takarda. Ku ɗauki shanu ku ba su, su ba ku takarda. Ku ɗauki kaza ku ba su, su ba ku takarda, su ce takardar su tafi taku. To mu ina ganin ko an gwada, wallahi ba za a iya tuka tuwo da naira ba, wallahi ba za a iya tuka tuwo da dala ba. Shikenan, kan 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 da dala da naira kan kan kan. To me yasa kuke cewa wai kullum mu kuɗin mu ya faɗi? Sai su ɗauko kuɗin banza takarda su kawo, su ce ya fi naku, ku ce eh. Kai, shi yasa suka sa muku sumbata, dan a ce ku bayi ne. Kaga babban mutum an sa masa sumbata, yana numfashi da kyar. Allah ka raba mu da sumbata. Allah ka buɗe haramaini.